Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa Allah ɗaya gari bamban, an samu matan da suke cinye mabiya wato mahaifa bayan sun haihu. Gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta soma tunanin yin mi'ara koma baya ga rayuwar 'yan bindigar da suka miƙa makamansu. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce har yanzu babu ƙasar da ta kai Najeriya fitar da man fetur. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce duk da raguwar fitar da mai da aka samu a Najeriya, har yanzu ƙasar ce ta fi kowace ƙasa yawan fitar da mai a Afirka. Cikin rahotonta na wata-wata da ta fitar a ranar Litinin, ƙungiyar ta OPEC ta ce fitar da ɗanyen mai daga Najeriya ya ragu zuwa ganga miliyan 1.45 a kullum a watan Mayu daga ganga miliyan 1.48 da aka samu a watan da ya gabata. Rahoton ya bayyana cewa duk da wannan ragowar, Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa kan gaba a yawan fitar da ɗanyen mai a nahiyar Afirka, inda ta zarce ƙasashe kamar su Libya, Algeria da kuma Congo. OPEC ta ce ta samu waɗannan alƙaluma ne daga bayanan da ƙasashen suka bayar kai tsaye. OPEC ta ƙara da cewa alƙaluman da aka samu ya nuna cewa Najeriya ta fitar da ganga miliyan 1.54 a kullum a watan Mayu, wanda ya ƙaru da ganga miliyan 1.54 da aka samu a watan Afrilu. To ai dama mai zuciya ake faɗa wa biki, ba wai mai dukiya ba. To a nan kuma kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura. Waɗansu mata ne suka amince da cewa cin mabiya bayan haihuwa na ƙara lafiya da kuzari ga jariri, wato dai ɗabi'ar nan ta mage wadda aka fi sani da kuliya. To fa, ka ji wani batu. Mabiya dai wata jaka ce da ke taimakawa ɗan tayi ya rayu a cikin mahaifa, amma da zarar ta fito bayan haihuwa to ta gama aikinta, daga nan ake jefarwa ko kuma a binne. To sai dai fa wasu matan sun ce ba su gamsu da a yasar ba, domin dai a cewar su sinadaran gina jiki da uwa take tura wa ɗan tayi ta hanyar mabiya tsawon watanni a cikin mahaifa suna nan na jibge a cikin mabiya, saboda haka bai kamata a ɓarnatar da su ba. Sun yi amannar cewa ɗanyar mabiya na ƙunshe da duk abubuwan amfani da uwa ke buƙata yayin da take ƙoƙarin gyagijewa daga wahalhalun goyon ciki da kuma shiga batun shayar da jariri, wadda suke sarrafa ta ta hanyoyi da dama. Wasu matan kan so su sha mabiyar idan aka markaɗa ta da 'ya'yan itatuwa na 'yan awanni bayan sun haihu. Wasu kuma sun fi so su busar da ita su yi garinta, daga nan sai a mayar da ita kamar ƙwayoyin magani ta yadda za su dinga sha. Charlie Poulter daga yankin Reading na ƙasar Ingila ta yi amanna cewa naƙuda wani ɓangare ne na biya da ruwan kayan itace ya sa ta samun ƙarfi bayan naƙudar da ta yi. Ta ce ta sha shi da sauri saboda ba ta son ma ta tsaya yin wani tunane-tunane, wanda a lokacin ba ta daɗe da gama naƙuda ba, mutane ma na zagaye da ita. A cewarta, ta yi tunanin cewa in dai harshen zai hana ta shiga damuwa bayan haihuwa da kuma sama mata ƙarfi, to za ta daure ta sha, domin dai ta ci alwashin za ta iya yin komai domin lafiyarta. Ta ce kuma bata faɗa cikin cutar damuwa da wasu mata suke faɗawa ba bayan haihuwa. Ta kuma rantse akan cewa mabiya ce sila. To sai dai fa ɗan adam baya cikin halittun da aka san suna yawan cin mabiya bayan haihuwa. Baya ga halittun ruwa da kuma wasu halittu na gida kamar irin su mage, sauran halittu masu shayarwa sukan cinye mabiya bayan sun haihu, wataƙila domin.
Ƙarfafa danƙon alaƙa da 'ya'yansu, ba wai ɗan adam ba. Wani bincike ya tabbatar da cewa akan yi amfani da mabiya wajen haɗa wasu magungunan 'yan ƙasar China, inda suka yi amanna cewa yana taimakawa wajen gyagijewar mai jego. Sai dai batun cin mabiya ɗabi'a ce ta ƙasashen Turawan Yamma wadda ba kowa ya amince da ita ba. Babu wani bayani na kimiyya da ya gasgata cewa cin mabiya bayan haihuwa zai iya kare mata daga cutar damuwa da akan samu bayan haihuwa ko kuma ƙara musu ƙarfi, kamar yadda wani bincike a Amurka ya nuna. Ikirarin da aka yi na cewa mabiya na ƙunshe da sinadarai da ke ƙara wa mata lafiya sun sanya mutane da dama son gwadawa. Sai dai nazarin da Jami'ar Northwestern ta yi bai nuna cewa akwai irin wannan amfani da ake ikirari ba. Ita kuwa kwalejin koyar da aikin ungozoma ta Royal College of Midwives ta ce ya kamata a bar mata da zaɓin su. Masu bincike sun ce cin mabiya na ƙara samun karɓuwa tsakanin mutane, sai dai sun dangana hakan da yawan yayata bayanin da ake yi a kafafen yaɗa labarai da kuma shafukan sada zumunta. Wata maƙala da aka wallafa a mujallar Lafiya ta Mata ta yi nazari akan bayanai 10 da aka wallafa kan cin mabiya. Sai dai masanan sun ce babu wani bincike da ya tabbatar da cewa cin mabiya ɗanya ko dafaffiya ko kuma ta sigar ƙwayar magani yana da amfani ga lafiya. Sai dai bayanin ya ce babu wani nazari ko cin mabiyar na da illa. Ita dai mabiya wata rariya ce da kan tace ta kuma zuƙe sinadarai da za su iya cutar da ɗan tayi. Saboda haka masanan sun ce akwai yiwuwar za a iya samun sauran ƙwayoyi masu cutarwa a jikin mabiyar bayan haihuwar. To Allah ya kyauta. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce za ta soma shirin sauya tunanin tubabbin 'yan bindiga da suka miƙa makamansu nan ba da jimawa ba. Gwamnatin ta ce za ta buɗe azuzuwan koyar da karatu da dabarun koyar da sana'o'i domin sauya tunanin 'yan bindigar, inda daga bisani za su koma cikin al'umma. Hukumar da ke kula da ilimin manya ta jihar ta ce alhakin tsara yadda shirin sauya tunanin tubabbin 'yan bindigar zai kasance. Ƙarƙashin shirin za a baiwa waɗanda suka miƙa makaman damar koyon karatun zamani da na addinin Musulunci, tare da fahimtar da su illar kisan mutane da kuma neman fansa. Daraktan hukumar ilimin manya ta jihar Katsina, Bilkisu Muhammad Kakai, ta tabbatarwa da majiyarmu wannan shiri da gwamnatin jihar za ta fara ba da jimawa ba. To sai dai kuma duk da wannan yunkuri na gwamnatin jihar, masana lamuran tsaro na ganin da wuya a samu nasarar ɗorewar shirin muddin ba a kula da waɗanda hare-haren 'yan bindigar suka shafa ba. Barista Audu Bulama Burkuti, mai bincike ne akan al'amuran tsaro a nahiyar Afirka, ya shaidawa majiyarmu cewa dole ne gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da cewa ta ɗauki matakan tabbatar da cewa ungulu bata koma gidanta na tsamiya ba. An samu sabbin fashewar abubuwa a birnin Tehran na Iran. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Iran sun ba da rahoton wasu sabbin fashewar abubuwa a birnin Tehran da sanyin safiyar ranar Talata. Hakan ya biyo bayan gargaɗin da Isra'ila ta yi ne ga mazauna yankunan arewa maso gabashin birnin da su bar gidajensu. Tun da farko, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren da aka kai wa Iran sun sauya yadda lamuran suke a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ce sun wargaza shugabancin ɓangaren tsaro na Iran da suka haɗa da manyan hafsoshin soja guda uku da shugaban rundunar sojin sama da kuma shugabannin sashen leƙen asiri guda biyu. Sojojin Isra'ila dai sun yi gargaɗin fuskantar hare-hare daga Iran har sau biyu, amma daga baya sun janye. To Allah ya kyauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Mataz, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.